Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri kai muku. ARCEP, ofishin kula da harkan sadarwa, bayan sun hiddo bayani ya tada cece kucece a Niger, yanzu sai suka yi zamna tare da 'yan jarida da 'yan société civile wai don su bayyana menene suke nufi da wancan bayanin da suka yi to na tilasta ma masu aiki da Starlink duka su je su yi takardu. Amma bayani ne da mun ba su yi shi ba. ARCEP kamata ya a rushe ta in muna son mu gaya ma kanmu gaskiya. Cikin bayanin sai mu karanta da farko mu ji abubuwan da suka, wasu 'yan matakai da suka ɗauka. Suka yi magana na cewa su sun san abubuwan da suke faruwa na wahalar intanet da sauransu, to kuma don su ƙara gyarawa shi yasa suka tashi suka ɗauki wasu matakai. Har cikin maganarsu suka yi zancen tsaro. Sai yanzu ne ARCEP suka tuna su yi maganar tsaro, wai ai dan tsaro ne, dan ka aje masu aiki da Starlink wasu su shiga da wayansu ko da kwamfutansu da appareikinsu dai su yi wani mugun abu. Kai mai Starlink, kai ne za a zo a nema, tun da kai ne aka sani, appareikinka ne na Starlink aka sani, kai za a zo a kama ko kuma kai ne mugun abu zai faru. Mun yarda da cewa gaba ɗaya 'yan ƙasa na cewa dole ne a ɗauki duka matakai na tsaro ko ma na menene don a tsare ƙasa, don a tsare harkokin da suke tafiya, ko na harkan cikin daji, ko na harkan kasuwanci, ko na harkan telecommunication, wannan gaskiya ne. Amma wannan ba ita ce magana ba. Mu ci gaba da communication da suka yi suka gama, suka ce duka masu son su gyara takardunsu su je biro nasu na ARCEP a Niamey. Kenan ya tabbatar mana da cewa a duka Niger, a Niamey kaɗai ARCEP take da biro. To ya ne za a yi da sauran mutane? Sai suka ce a gaba ba su da har yanzu. A gaba za su yi wai platform, kamar wani application kenan na internet wanda mutane wanda suke nesa, waje da Niamey, wajen gari, za su riƙa neman takardunsu ta wannan hanyar ta internet ba tare da har sun zo Niamey ba. Ku diba ku ji da Allah. Sannan suka ce a cikin ma Niamey kin, har masu zuwa yanzu su nemi su yi takardun su kansu wai ba a yi wani biro ba, ba a yi wani ofishi ba, ba a yi wani guichet ba inda za su riƙa biyan kuɗin, za su yi shi nan da wasu 'yan kwanannuka mai zuwa. Wannan cikin bayanin ARCEP duka da ya hito. Suka ce kuma za su aika amma mutane cikin region daban-daban, cikin garuruka da ƙauyuka, don su wayar da kawunan 'yan ƙasa na dole ne cewa masu harkan tallatar da intanet dole su zamanto suna ƙa'ida. Cikin bayanin nan gaba ɗayan shi, ARCEP abu ne za su yi, za su yi, za su yi. A ce ofishi mai mahimmanci na ƙasa kamar wannan, wai ya ɗauki decision ba tare da akwai wasu matakai da ya ɗauka ba, wannan rashin sanin aiki ne. Kullum aka ce ko a gida ko a wurin aiki, in dai kai baka shirya ma yin wani abu, sai lokacin da ka faɗa cikin matsala kake neman cikin gaggawa ka samu solution, to har abada cikin matsala kake. Ofishi kamar ARCEP, wai sai a gaba ne za su hiddo platform application wanda mutane wanda suke wajen Niamey za su riƙa biya. Dan cikin Niamey da kanshi, yau in mutum ya tashi ya tafi biron ARCEP, babu inda zai biya kuɗi, wai cikin wasu kwanaki masu zuwa za su yi guichet wanda za a riƙa biya. Suka yi maganan wata 5 million wanda ita ce mai son ya riƙa tallata harkan internet kin shi ta Starlink zai riƙa biya da sauransu don ya samu license. Sai mu tambayi kanmu, ba ARCEP kaɗai ba, yawancin ma'aikatanmu na Niger. Wai Niger kin ita ce dai wanda mu muka girma a cikinta, wanda duka komi da komi yake faruwa, wanda mu muka sani, ko kuma akwai wata Niger ce daban a wata planet daban wanda su wa'annan 'yan manyan ma'aikatan suke rayuwa a cikinta? Tunda yawanci in kaga an ɗauki decision daga ofisoshinmu na Niger, abu ne unrealistic. Unrealistic kenan ana nufin kaman abu ne wanda baya tafiya da yanayin hakikanin rayuwa da yake tafiya. In mutum yana da miliyan 5, ya je ya sai Starlink na 500 mil don ya zo ya riƙa samun dala 20, dala 40 jika guda. Ƙa'ida nan suka ce an sa ta tun 2018 kenan, ƙa'ida ce an sa ta lokacin tana aiki kamar mutane wanda suke buɗe internet cafe ko kuma wanda zai buɗe cafeteria babba kuma ya sa wifi yana sai da internet. Daga 2018 zuwa yanzu babu Starlink. Yanzu in akwai Starlink, ARCEP kenan sai ku yi tunani wani irin decision ne, wani irin loi ne za a ɗauka ta tafi da abubuwan da suke tafiya yanzu na harkar Starlink. Wane ne zai zo ya sa 5 miliyon kawai don ya riƙa sai da internet dala 20, dala 5, yaushe zai maido kuɗin shi? Doka ce suka ce don su kare intérêt public. ARCEP, mu gaya ma kanmu gaskiya, wannan ba intérêt public kuke karewa ba, Intérêt ne na manyan kamfanonuka kuke karewa. Kullum yana ƙara bayyana na cewa akwai pression, akwai sa hannu da su wa'annan manyan kamfanonin suke yi ma amma ARCEP. Tun da aka kafa ARCEP, ba mu gani sun hito sun yi maganan lalacewan data a cikin Niger, tsadan kira-kire, crédit da kasa in kai minti 2, minti 3 ya ƙare, ba san ma ina ya shiga ba. In ka shiga internet ba a ma magana, abu ne wanda mutane kamar ma babu internet ne a Niger ta harkan data. ARCEP ba su yi ma kamfanonin nan magana ba, ba su hito suka ce za su tilasta musu ba, ba su hito suka ce za su sa musu tara ba ko za su rihe directeur kinsu idan ba su gyara harkokin internet ba. ARCEP sai ta yi décision ta diba mara ƙarfi wanda shine talaka. Shi kuma anan talaka ba shine mara ƙarfi ba. Yana da kyau hukumomin mu su gane da cewa ƙarfin talakawa ya fi ƙarfin hukuma. Kenan su riƙa bibiyan talaka cikin hankali, ba a riƙa kuntata mushi kullum ba. ARCEP kamata ya a rushe ta in muna son mu gaya ma kanmu gaskiya. Ma'aikatan ARCEP da suka hito suka yi bayanin su ne jiya sun tabbatar mana da 'yan abubuwa uku zuwa huɗu. Abu na farko shine na cewa mutane ne da basu da plan cikin aiki da suke. Babu wani plan da suke da, kawai suna zuwa ne kai tsaye su ɗauki decision, in sun fada matsala sannan su hito su nemi su gyara ta, plan kin gyaran ma basu da. Kenan ARCEP ma'aikatan ta gaba ɗaya daga DG har ma ƙaramin ma'aikaci basu da plan. Na biyu, ya ƙara da cewa ba su yin aiki don kare ɗan ƙasa, ba intérêt public ba ne, ba kare ɗan ƙasa ba ne suke, wani abun su ne daban suke. Na uku shine na cewa suna nan ne mutane unrealistic, suna aiki ne da ƙa'idodi kuma suna aiki da tunani wanda baya tafiya da rayuwan ɗan Niger, wanda abun da yake faruwa hakikanin na rayuwa su ba su ma sani ba. Kenan kamar suna rayuwa ne a wata planet daban, suna da dan abun da yake faruwa a cikin wata planet daban. ARCEP lokaci ne a canza ta gaba ɗayanta, a gyara tafiyanta, tunda ARCEP batta gyara intérêt public, ARCEP batta kula da 'yan ƙasa, ARCEP basu da plan, mutane ne kawai sa babban riga ne da hitawa cikin mota a je a zamna ko a hito cikin kamera, amma cikin kwakwalwansu, fi sabilillahi, mu gaya ma kanmu gaskiya, ma'aikatan ARCEP ba su san me suke ba. Gaskiya ce ya kamata mu faɗa ma kanmu in muna son mu gyara ƙasarmu. Kwanance-kwanance nan da ɓoye-ɓoye nan babu inda za mu ta yi, kowace ƙasa za mu ga ta ci gaba, mu kuma muna baya a sababin ma'aikata da garan bobu wanda ba su san me suke ba. Lokaci ne na a canza ARCEP, kuma da fatan shugabanninmu za su ɗauki decision a wurin nan, tunda ƙuntata ma ƙasa ne ake, ƙuntata ma ɗan ƙasa ne ake, kuma ban mu so confiance kin da 'yan ƙasa suke da tare da hukuma ta ɓace a sababin decision kin wasu mutane wanda ba su san me suke ba. Allah ya kawo mana gyara a ƙasar mu Niger. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.